Wannan ba wai kawai fili bane da ake nunawa a jikin taswira. Wannan shine ainihin babban fagen daga inda yanayi da duwatsu suka rikide suka zama wani babban jigo a wannan yaƙi. Kuma a nan ne ƙasa ta zama ba wai ƙasa kawai ba, ta koma wani gagarumin makami mai cin gashin kansa. A nan ne babban ƙarfin sojan sararin samaniya na duniya ya yi karo da katangar ɗabi'a da ta girgiza dukkan wani lissafi na masana dabarun yaƙi. A daidai lokacin da jiragen yaƙi ke gigita kunnuwa, wani muhimmin lamari ya faru wanda ya nuna wa duniya cewa kowanne irin ƙarfin makamai da fasaha ƙasa take ji da shi, akwai lokacin da gagarumar fasahar zamani za ta durƙusa a gaban ɗabi'a. Jiragen yaƙin Amurka da ake wa laƙabi da dodannin sararin samaniya, waɗanda ba a taɓa tunanin wani zai iya tunkararsu ba, sun fuskanci ajalinsu a cikin wani yanayi na fargaba, duhu da kuma ruwan wuta. Wannan ba wai labarin faɗowar jirgi ɗaya ba ne kawai, wani babban ƙalubale ne da ke barazana ga rushe dukkan wani tsari na yaƙin da Amurka ta ƙaddamar, inda sirrin tsaro, ƙwarewar fasaha da kuma ƙarfin gaske suka shiga wani gwaji mai matuƙar haɗari wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin kwanakin baya-bayan nan. Masu sauraro, a wannan bidiyo za mu ɗauko muku filin dagan ne mu kawo muku gabanku, domin ku ga yadda jiragen Amurka suka shiga cikin sararin samaniyar Iran da kuma yadda aka kakkaɓo su, sannan da yadda Amurkan ta samu damar tseratar da waɗannan matuƙa guda biyu. Ƙasar Iran wata ƙasa ce da take da matuƙar faɗin gaske wanda ya zarce murabba'in kilomita miliyan 1.600. Wannan faɗi na ƙasa ba kawai yana nufin girman wuri ba ne kawai, yana nufin wani daɗaɗɗen tsari na duwatsu, kwarurruka da sahara da suka cure wuri guda suka samar da wata karkatacciyar cibiyar kariya ta ɗabi'a, wanda ta zama wata ƙatuwar katangar ƙarfe da take da matuƙar wuyar kutsawa. Wannan yanayi na ƙasa shine ya kasance a tsawon makonni 6 na yaƙin wani babban ƙalubale ga bayanan sirri da kuma ayyukan ƙaddamar da hare-haren Amurka. A nan ne tsaunukan Zagros da suka ratsa jihohi da dama na Iran suke, daga yammacin Azerbaijan har zuwa Hormozgan, inda suke da faɗi da kuma duwatsu masu sarƙaƙiya na tsaunukan Zagros. A bisa kiyasin farko, wani jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-15E Strike Eagle ya faɗo, wanda wannan jirgi wani sabon tsari ne da aka inganta wanda yake ɗaukar ma'aikata guda biyu. Akwai matukin jirgi da kuma mai harba makamai, sannan yana da ƙarfin aiki a kowane irin yanayi. An ƙera shi ne musamman don kai hare-hare masu zurfin gaske, faɗan sama da kuma kai hari kan maƙiya. Sannan yana da ikon ɗaukar makaman nukiliya na musamman da kuma manyan makamai. Ba a riga an gano cikakken bayani kan abin da ya yi sanadiyyar faɗowar wannan jirgi ba, amma ta hanyar nazarin wasu hotuna da suka fito daga wurin, shafin The War Zone ya ce wutsiyar da ta bayyana a jirgin ta tabbatar da cewa jirgin na dakarun yaƙi na 494 ne, wato 49 Fourth Fighter Squadron, wanda ke sansanin sojin sama na Lakenheath a Ingila, wanda wannan ya biyo bayan wani jan kyalle ne wanda ya zama alamar gane wannan runduna wanda ta halarci Operation Epic Fury. Wanda bayan yaduwar wannan hotuna ne aka ɗauki bidiyoyin da ke nuna wani babban jirgin sama ƙirar C-130 tare da jirage masu saukar angulu na Black Hawk suna gudanar da aikin bincike da ceton matukan jirgin Strike Eagles. Iran ta samu damar kakkaɓo ɗaya daga cikin jirgin mai suna Black Hawk, wanda wannan jirgi yana da ƙarfi wajen jigilar soji da kwashe majinyata cikin gaggawa da kuma gudanar da ayyukan bincike da ceto. Wanda wannan ya samu ne saboda injinansa masu ƙarfi, juriya a lokacin yaƙi, da kuma tsari mai sauƙi don jigilar sojoji da kayayyakin aiki wanda ke ba shi damar sauka a wuraren da ba a tsara domin saukar jirage ba. Amma sai dai an harbo wannan jirgin a nisan da bai wuce kilomita 800 ba daga inda aka harbo jirgin Strike Eagle. A gaɓar tekun kudancin Iran kuma, Washington ta ba da sanarwar faɗuwar wani jirgin yaƙin ta na biyu, ƙirar A-10 Thunderbolt. Majiyoyin Iran sun sanar da cewa tsarin kariyar sararin samaniyar su ya harbo wani jirgi kusa da zirin Hormuz, amma har yanzu ba a san cikakken bayanin ba.
Thunderbolt shi ma wani jirgin yaƙi ne mai kujera ɗaya, wanda aka ƙera shi musamman don ba da kariyar sama daga kusa da kuma ruguza tankokin yaƙi da motoci masu sulke. Yana da wata bindiga mai juyawa ta milimita 30 wacce ke da ikon harba harsashai kusan guda 4,000 a cikin minti ɗaya. Jirgin A-10 kuma ya shahara wajen samun damar ci gaba da shawagi ko da a ce an masa lahani, inda aka kiyaye ɗakin matuƙin jirgin da ƙarfen titanium, wanda Iran ta yi amfani da makaman kariyar sararin samaniya wanda suke Tehran ne ta samu damar ɓaro da waɗannan jirgin. Waɗannan makaman kariya sun haɗa da ƙirar HQ-9 na ƙasar China da kuma ƙirar Verba wanda ake harba shi daga kafaɗa na ƙasar Rasha. Sai dai tambaya mai muhimmanci, ta yaya waɗannan matukan jirgi suka tsira? Tun kafin wannan aiki, Amurka ta sanar da cewa tana da iko kan sararin samaniyar Iran da kuma rusa akasarin makaman kariya na ƙasar. Amma har yanzu akwai makaman kariya a ɓoye wanda suke motsawa a tsakanin tsaunuka da wurare masu sarƙaƙiya. Wannan makami ya harbi jirgin F-15 wanda Trump ya bayyana a kafar yaɗa labarai ta Axios cewa makami ne da ake harbawa da kafaɗa. Makamin mai linzami na Iran ya yi nasarar harbin jirgin har ya faɗar da shi. Sai dai bayan faɗuwar jirgin an fara fafutuka ta farautar matuƙan jirgin guda biyu. Iran tana so ta kama matuƙan jirgin da ransu, yayin da Amurka kuma ke son ceto su. Jirgin ya faɗo, amma wasu sassa suna ci gaba da aiki domin tantance inda matuƙan suke. Kujerar da ta harbo su daga cikin jirgin lokacin da jirgin zai faɗi tana aiki da siginar inda matuƙan suke. Sannan kuma galibin jiragen yaƙin suna ɗauke da na'urorin gano inda suka faɗi. Haka kuma kujerar matuƙan da ragowar jirgin suna ba da siginar neman su ga cibiyoyin da ke aikin ceto, ko kuma abin da ake kira tashar ƙarshe da aka fi sanin inda matuƙan suke. Daga nan kuma kowanne matuƙi ya nufi wani ɓangaren daban. Sai dai Amurka ta fara ƙaddamar da aikin ceton farko lokacin da jirgin ya faɗi. Matuƙan jirgin suna da wani training na musamman na yadda za su gudanar da kansu a cikin irin wannan yanayi. Yanayin da ya ƙunshi mataki guda huɗu: rayuwa wato survival, kaucewa evasion, juriya resistance, ko kuma na ƙarshe wato escape. Matakin farko na tseratarwa shine harbo kujerar jirgin wanda za ta fito tare da lemar faɗowa wato parachute, wanda za ta sa matuƙin ya iso ƙasa a raye. An horar da matuƙan domin su kauce wa wurin da suka faɗo nan take su ɓuya kada maƙiya su kama su. Yayin da suke ɓuya sai su fara amfani da kayan aikinsu na musamman domin sadarwar gaggawa. Matuƙan jirgin suna ɗauke da wani tsari da ake kira na'urar tantance masu tsira da kuma masu guduwa daga yaƙi, wato Combat Survivor Evader Locator CSEL. A cewar rahotanni, na'urar tana iya aikewa da saƙon rediyo na sirri wato encrypted, wanda take yin amfani da wannan ta hanyar tauraron ɗan adam. Hakan nan na'urar tana aika lambobin nuna wurin coordinates da matuƙin yake, yanayin lafiyarsa, matsayinsa da kuma gajerun saƙonni da ke nuna halin da yake ciki, musamman idan akwai maƙiya a kusa da shi. Wanda wannan duka yana faruwa ne ta hanyar wani sirri wanda yake da matuƙar wahala ga maƙiya gano inda siginar take fitowa. Sai dai dole ne matuƙan su gudanar da wani tsarin nuna kansu authentication don tantance su. Sannan daga wurin masu ceton dole ne su tabbatar da cewa ba wani maƙiyi ba ne ke ƙoƙarin yaudararsu. A nata ɓangaren tuni Iran ta fara neman matuƙan jirgin, inda ta fara kwanton ɓauna a cikin daji da makamar kariyar sararin samaniya. Amurka ta ci gaba da aikin bincike inda ta tura wasu jirage guda biyu na dakaru na musamman ƙirar MC-130 waɗanda aka ƙera su don su iya sauka a ko'ina, amma sai dai ba su yi nasarar tashi ba bayan sun sauka. Washington ba ta bayyana ainihin abin da ya sa jiragen guda biyu ba su taso ba, ko an samu musayar wuta ce mai tsanani da sojojin Iran da ƙasa ko kuma lalacewar injin jirgin. Amurka ta ba da umarnin a rusa dukkan jiragen guda biyu wanda kowanne kuɗinsa ya kai kimanin dala miliyan 100. Sannan daga baya kuma ta sanar da cewa ta samu nasarar ceto matuƙan jirgin guda biyu, yayin da daga ɗaya ɓangaren kuma Rahotannin Iran ke cewa su ne suka ruguza waɗannan manyan jirage na Amurka ƙirar MC-130, sannan kuma ta ƙalubalanci iƙirarin cewa Amurka ta mamaye sararin samaniyarta. Sai dai tabbas wannan aikin ceto ya fuskanci ƙalubale mafi sarƙaƙiya a cikin sararin samaniyar Iran, kuma wataƙila wannan ya bayar da wani kyakkyawan hoto na yadda gagarumin aikin soja zai iya kasancewa kusa da wannan gagarumin yanki mai matuƙar wahalar sha'ani. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.